Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Juma'a wanda ta zo daidai lokacin da nake muku wannan ɗan bokal a yanzu yanzun nan. To ‘yan uwa masu sauraron mu, kun ga ranar shekaran jiya na yi ɗan bokal ranar 16 ga wata, jiya 17, yau 18 ga wata. Nake tabbatar san muku da cewa dukkan wanda abin ga ya kasance ya yi wata magana ta wani zagi wata hukuma, duk irin adalcin da hukuma ga yi, wallahi ta yi mini shi a cikin wannan lamari. Duk irin ragowar da aka yi na matsayina na ɗan ƙasa, amin ragowa hukumar ƙasarmu ta kama min, kuma Allah ya saka musu da alheri. Amma duk wanda ya sake a cikin wannan abin da ya abku ya zage wata hukuma, wallahi shi dan kanshi ba dan ni ba, ko ba gaskiya ba. Dan abin da nika gaya muku, hatta wadda mun kai abin nan ta saurari dan bokalkin da na yi a jiyan nan, ta yi dan bokal ta tura ma mai ɗaki na. Ni da kaina yau an bani lambar ta, na kire ta, mu da ita, ta roƙe ni gafara kuma na yahe mata, na yahe mata duniya da lahira, saboda na tabbatar da cewa wani zunubi in ba ta wannan hanya abin ba da ya abku, ko sallah da azumi da hajji ne ba ni samun yahuwa ta ga Allah. Amma irin waɗanga abubuwa suna abkuwa ga musulmi, ya shanye ya daure, sai ka ga Allah ya kawo mai sauƙin abin da duk ya sama gaba. Dalilin haka ‘yan uwa masu sauraron mu, na yi wannan bokal bisa ga duk inda masoya na suke, wanda ga ƙamnar Allah da annabi, kar a koma yi ma waɗanda sun ka yi sanadin wanga abu in tahi gidan yari dalili ne a koma gaya musu wata magana ta wani zagi ko kuma a zagi wasu shugabanni. To wallahi wanda duk yayi haka, to shi ba da yawuna ba. Dan na tabbatar san muku da cewa wannan zuwan da ni yi alheri na, saboda na yo karatun da ko cikin Ƙur'ani ban taɓa iske shi ba, kuma na ganai, kuma na riƙe karatun nan har ranar ƙiyama Allah zai yi mini unhwani da abin nan, zan tabbatar da unhwanin abin nan da ni gano. Saboda haka ‘yan uwa, abin da nika gaya muku jiya ma a cikin bokalkin da ni yi, akwai wata magana da ni yi, na ce dukkan wanda ya saurari maganan nan har ya yi aiki da ita, ya ɗauke ya yi mini dibin nan, nace ina da randebu da shi wurin Allah, ban yahe ba. To a halin yau da nake muku wannan bokal, na tabbatar da cewa akwai waɗanda an masoya na ƙudda waɗanda suka ce mini, wane ni ga wannan lamari, mun saurari bokalkinka, gaskiya na abin da an ka kware ka. Kuma yau Allah da iko ne cikin karatu na cimma wani wuri in nasina au ahada ana, wanda duk yayi mantuwa da kuskure yayi wata magana, fagafir lana, a yahe mishi, a gafarta mishi. To dukkan maganar da ni wadda nace ina da randebu da wanda duka ya jiya yayi aiki da abin, ya diban da abin, ban yahe ba. To yau a halin da nake muku magana ga Juma'a 18 ga wata, wallahi na yahe ma kowa duniya da lahira, wanda ma abin ya gama mu da su duka na yahe musu. Saboda haka mu ci gaba da wani abu ba wannan ba, mu yi mu ƙasar mu addu'a, Allah ya kiyaye, kuma Allah shi ba ta zaman lahiya da kwanciyar hankali. Shine kawai nake yi ga dukkan wanda an masoya na nesa da na daji, dukanku. Daga na kuma mai da la'ilu nake tura muku wannan. Dalilin haka ‘yan uwa masu sauraron mu, yasa na tura muku wannan bokal, saboda kowa ya ji shi da kunne na basira. Babu shakka abin da duk ya riga ya abku an yahe ma juna. Ta yahe mini, ni ma na yahe mata. Dalilin haka babu abin da za mu yi sai Allah ya ruwa mana asiri, kuma Allah ya kiyaye gaba. Shi ɗaya ne abin da kowane ya kamata shi sa gaba hice, saboda shi maƙiyinka duk inda yake, rayuwa guda ce ake samun unhwani ga maƙiyi. Duk lokacin da maƙiyi ya harare ka, ana baka lada, shi a bashi zunubi. Duk lokacin da maƙiyi ya yi gaba da maganarka, shi ne ake rubuta ma zunubi, kai ko a rubuta ma lada ta anya da kai.
Duk sadda ya zo ya cire magana ka ya mai san wani iri, Allah ne ke kama maka faɗa. Dalilin haka ni yanzu ni da kaina maganar da ni ta wanda ni ce wanda duk ya saurara ya jiya ban yahe ba, ina da randebu da shi. Ai na tabbatar da wani masoyi na kire ni, na yi kuskure, na yi kuskure, kuma kuskuren nan da ni ma na bi ɗaya huwa ga mutane su yahe mini bisa ga wannan magana da ni ta randebu inda Allah. Saboda haka rayuwa ce, ko kahin wani shi hidda maganar da ya jiya daga kai ne tahiya ta tahi. Saboda haka duk irin abin da wani ya ɗauka da ya jiya ya yi aiki da shi, hasada ta shiga ya ce wani abu, wallahi na yahi. Saboda haka yan uwa, mu ci gaba da biɗa abin da zai ba mu alheri cikin waɗanga batutuwa. Allah ya sa dai abin ga ya abku kuma an yo ya ƙare ke, kawai mu ci gaba da wani rayuwa. Duk wanda kaga ya kawo ta magana bayan wanga bokal da zani, yan uwa, to ina fatan cewa mutumin nan in ma bai ji wa da an kai ba, da Allah a kire shi gehi a gaya mai, saboda ba duk mutum ke sauraron bokalukka ba. Ina fatan yan uwa masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, ina fata Allah ya sa kun ji kiran da ni yi, kuma Allah ya ba mu zaman lahiya cikin ƙasarmu da kwanciyar hankali. Duk abin da ƙasarmu ta sama gaba na alheri, Allah ya tabbatar da shi. Shine kawai ya kamata mu yi. Assalamu alaikum.
To, salamu alaikum. Jama'a na gidan nan group Mano Mai Dala'ilu. Muna gaida kowa da kowa, muna muku fatan alkhairi. A taƙaice zai suna na Salihu wanda kuka fi sani da Na Buga Nijar TV. To, yanzu ne dai yana zaune dai aka kaɗo wannan odiyon cikin group ɗin nan na Mano Mai Dala'ilu. Kaga ya dace to in ce wani abu. To, mu dai 'yan uwa gabaki ɗaya al'umma na Nijar ko in ce na faɗin duniya gabaki ɗaya, abinda nake so ku gane, wannan abun da ya faru na malam ya faru kuma ya riga ya wuce. To, don haka abinda muke so dai, duk wanda zai yi fata ya ce Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye kowane musulmi na duniya da shiga wata mummunar kaddara. Shine kawai abin da za mu ce. Amma dai wasu ƙananan maganganu da wani tashe-tashe da wani zage-zage da wani cewa an yi kaza an yi kaza, dan Allah dan Annabi a tsayar da wannan maganganu, kada a sake tada irin wayannan maganganu. Yanzu haka shi kan kanshi malam game da abin da ya shafi wannan zaman, in kaga yayi wani ƙarin bayani to sai dai dan yawa mutane wani ƙarin haske yanda za su fahimci rayuwar nan ta yau da gobe, kuma mutum shi san me ya kamata shi guje kuskuren da zai yi har ma a iya kai shi can inda ya je ɗin ma. Sai dai in wannan da kuma cikin yanayi na raha, amma dai da sunan dawo da wancan abin da ya faru, shi kan kanshi malam ya tsayar da wannan daga nan insha Allah. To yana ma kowa da kowa fatan alkhairi. Saboda haka jama'a, abin da nake so ku gane, shi ba zai yi ba mutum yana da saƙon da yake so shi isar dan shi ci mutuncin wasu, shi ci ma wasu fuska, shi amfani da wannan abin na malam, ko kuma dan yana so ya kushe wani mulki da ake yi yanzu, ko kuma wani mulki na baya, shi amfani da wannan abin da ya faru da malam shi zo shi isar da saƙon shi. Ai tunanin tare da sa hannun malam, shi fa Mano Mai Dala'ilu bai da hannu daga cikin duk wani da zaka ji ya zo ya yi zage-zage, daga su wayanda ya yi wannan abin tare da su, da su wayanda suka hukunta shi, da babu wani abin da zai sa shi zage su, tunda haraka ce, shari'a ce aka yi. Shari'a kuma dole sai an saurare ka, an saurare kowa. To an Allah ya kaddarci sai ka je, ko kana da gaskiya dole ka rikice ka rasa me zaka faɗa har ma ka je inda za a je a hukunta ka. To don haka ni abin da nake so ku gane kenan, duk wani da zai turo bokal ɗin shi wai shi je wai kun je ya zazzage wani ya yi kaza kaza kaza, ba fa soyayya bace ga Manu Mai Dala'ilu, ba fa soyayya bace. Saboda wannan abin ya yi kala da neman mai wata matsala, wata masifar da ba ita ce ba. To don haka mu dai muna ƙara kwatanta muku, duk wanda za ku ja zage-zagen shi babu hannun malam ciki. To